Yallaɓai, kayan da ka bani wancan karan na ji daɗin shi. Allah ya sa ka kawo kaya mai kyau irin wannan. Dan na kai shi Abuja kayan nan ya ƙare, har neman shi ake yi.
Kar ka damu. Akwai kaya in dai kana da kuɗin da za su iya siyan kaya.
Gaskiya ne.
Wannan kuma waye?
Wannan shine ɗan jaridan da ya bala'in sa mana ido. Yana bala'in bincike akan kayan. Yanzu ma kama shi ne ya zo yana ta ɗauke ɗauke.
Dan Annabi ku yi haƙuri ku taimake ni.
Kai, Mana shiru.
Ba zan sake ba.
Ka mana shiru.
Magana sakewa ko rashin sakewa ai ba ta so. Me yasa kuke da matsala ne ko 'yan jarida? Me yasa kuke so ku riƙa shiga abin da bai shafe ku ba? Shin idan ka tona mana asiri wata riba ka samu? Da kake jira da shi?
Aikin kenan fa Sa'idawa.
Yaushe? Ok. Ka bani awa 24. Komai zai daidaita Allah ya dawo. Ka kira shi na airport ka gaya mishi cewa ya shirya min ticket zan bar ƙasar yanzu.
A'a, ni fa gaskiya babu inda za ni.
Dole ki shirya, kuma dole in zo in ɗauke ki, kuma dole mu tafi.
Ni dai na gaya maka, babu wani shiryawa da zan yi, kawai ka yi haƙuri. Amma gaskiya babu inda zan je.
Babu maganar wasa, yanzu yanzun nan zan zo, kuma dole in tafi da ke wallahi.
Ai sai ka yi. Amma ni dai na gaya maka ba zan je ko ina ba.
Zaliha, Zaliha, Zaliha.
Tun ɗazu na zauna ina jiran ka. Tuntuni ka ajiye mutum ka ce za ka zo sai yanzu. Sai ka yi ta ƙwala ma mutum kira tun daga waje, ka dinga ma mutum kira kamar kiran 'yan farauta.
To idan ban miki kiran 'yan farauta ba, matar wa kike so?
Ba wai ina zuwa wajen shagala saboda ni ma ra'ayina ba ne. A'a, ina zuwa ne saboda in bitin wannan, in samu wannan chance ɗin, kin ga sai in yi amfani da shi. Mu je kar time ya ƙure.
Allah ya sa mu dace.
Nurse, da Allah ki taimaka da Allah, ina tare da wani mutum ne ba shi da lafiya. Yana
A to, ka shigo da shi mana.
ina da ƙyar na ɗauke sama na saka shi a mota, jini ne yake zuba a jikinsa.
Ko dai ka buge shi ne?
Wani irin bigewa a mota kuma su wuka fa aka soka mai fa, wuka yana nema zai mutu, shi ne na taimake shi na ce bari in kawo shi asibiti.
To ai ya kamata ku zo da 'yan sanda, ka san ba ma karɓan irin wannan case ɗin sai da police.
Ya kamata a ce kin taimaka saboda aikin da kike a nan kenan, yanzu in ya mutu kafin ɗan sanda su zo fa shikenan sai a basa ya mutu.
Abdullahi! Abdullahi!
Abdullahi! Abdullahi!
Ku je da shi, akwai mara lafiya, ya ji a ɗauko shi.
Amma ni na rasa wannan wani irin rashin imani ne. Yanzu jini na ta zuba a jikin mutumin nan. Kin fi ni sanin cewa in ba jini a jikin mutum yanzu yanzu nan zai mutu. Amma saboda girman Allah ki tashi ki aiki a kansa, kin tsaya kina wani rubuce rubuce, ki tashi mana.
Nan fa asibiti ne, muna da patient kuma kana mana ihu? In banda ma na tausaya maka na ga irin halin da kake ciki? Na karɓe shi, ba ma karɓan irin wannan case ɗin sai an rubuta statement kuma sai ka zo da police. Ka yi haƙuri kawai, police ɗin yana zuwa, na kira shi a waya yana kan hanya.
Har yanzu.
Ki duba, wai ba za ma mu tafi wai sai an kawo ɗan sanda. Mutumin ma saboda tsafar rashin imani su mai aiki su fara taɓa shi, sun ƙi su taɓa shi, wai dole sai wani ɗan sanda ya zo.
Kaga irin ta ai. Sanda na ce maka mu bar mutumin nan mu yi tafiyan mu, kace lalle lalle sai mun ɗauko shi mun kawo shi nan. Yanzu gashi mun ɓata lokacin mu a banza, ba mu je inda za mu je ba. Kuma gashi ana maganan police case. Kana so ka sa kanka a cikin wani damuwa ne kawai. Yanzu nan gaba in an zo maganan case za a ce kai ne police station, kai ne kotu. Kaga irin ta.
Ko ina aka neme ni a shirye nake da in je saboda Allah ya riga ya ga zuciyata. Ni ba makashi ba ne kuma ni ban caka mai wuka ba, kuma ni abin da na sani shine na taimake sa ne. Don haka duk inda za a kira ni a kira ni mana, zan ji yayi, ba wani abu ba ne ai.
Excuse me.
Yawa officer sa.
Kai ne mara lafiya?
A'a, ba shi ba ne mara lafiya yana ciki, shi ne da ya kawo mara lafiya.
Alaikum salam.
Sani yawa.
Yawa. Zauna ka zauna.
Ok, to na gode.
Ko ka sani?
Ban san ka ba.
Sunana ba gudu, ƙi gudu kuma sa maza gudu. Wato ka kashe mutum kuma ka kawo shi asibiti ko?
Wace irin magana kake, ofisa, saboda Allah? Ya za a yi ka ce na caka mai wuka? Wallahi tallahi ganin sa na yi. Ganin sa ne mutane sun biyo su za su sun soka mai wuka. Shine na taimake shi na kawo shi asibiti. Yanzu ta gama wulaƙanta ni, kai ma ka gama wulaƙanta ni. Saboda kana da dama a hannunka bai kamata ka yi amfani da ita ka wulaƙanta ni ba. Yadda ka san doka, ofisa, haka na san doka. Dan Allah dan Annabi ka bani dama mu fahimci juna a nan wajen.
To tunda haka ne zauna. Ka san cewar ba zan tafi ba sai na samu cikakken bayani daga gare ka a rubuce saboda in san yadda zan yi in gudanar da bincike na, ko?
Fa iza musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Officer, ni mutum ne magidanci kuma ni am a gentleman and ni am a married responsible man, ga matata can. Ina da aure. Saboda haka zan iya baka kati na duk wani lokaci da kake buƙata ta. In zaka bani ma awa 2 in je inda zan je in dawo, zan iya zuwa in dawo. Amma yanzu in ka tsayar da ni a nan gaskiya ka ha'ince ni. Dan Allah ka taimake ni in je in dawo. Ga kati na nan. Duk wani information da kake nema a kaina yana cikin nan, dan Allah.
Shikenan. Zan baka dama as a gentleman yadda ka faɗa. In gani? Ka gane? Za ka iya tafiya kai da madam ɗinka.
Na gode, officer.
Yawa. Nas, har yanzu likitan bai zo ba ne?
Eh, yana kan hanya. Na riga da na kira shi a waya, yana zuwa.
To ba wani abu da za a iya gudanarwa sai ya zo kenan.
A'a, sai ya zo.
Assalamu alaikum. Ah, Inspector Bagudu.
Ah, doctor, lafiya, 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 ya.
Ina wuni? Ina gajiya? Lafiya kalau, ya aiki? Sannu ko nurse, ina mara lafiyan nan ke?
An shigar da shi, yana cikin mota.
Ok, an shigar da shi. Ina wanda ya bige shi yake?
Eh, yallaɓai ne ya ce masa ya je, ba matsala.
Yalla bai, ya ka bar shi ya tafi kuma?
Doctor, kar ka damu, tunda ina nan ka aiwatar da abin da ya dace kawai.
Ok, to shikenan, ba damuwa, nurse, zo mu tafi.
Ai ni wallahi ka ɓata min rai. Kawai ka je ka saki baki kana waƙa da wata wadda baka da wani alaƙa da ita?
To ke banda abinki wajen biki ne fa. Ba ki ga yin waƙar da na yi ya ƙara ƙayata bikin ba? Ai ba wani abu ba ne.
Babu maganan wani gurin biki a cikin wannan magana. Kawai kai dai baka da kamun kai idan ka ga mata.
Ban da kamun kai. Ba ki san ni mijinki ba ne? Ba za ki riƙa haƙuri da ni ba?
Babu fa maganan kishi a cikin wannan magana. Gaskiya na faɗa, baka da kamun kai.
Na ga alamar kina so ki ɓata min rai.
An ɓata maka ran. Ni baka ga irin ɓata min rai da kai a gurin biki ba?
Me kike nufi ne?
Ba zan iya kwana tare da kai a cikin wannan ɗakin ba.
To yanzu tunda ba za ki iya kwanciya a gadon ba, me kike nufi?
Kawai ka tashi ka bar min ɗakina.
Ka ji maganar yara. Ni da gidana, komai na gidan nan a kaina yake, kama maganar bil ɗin kuɗin wuta, abincin da za ku ci, kuɗin ruwa, komai a kaina yake. Kin san wahalar da na sha na gama ginin gidan nan, amma kina gaya min in tashi in fita in bar miki gida.
Ai ni ma gidana ne. Kuma ni matarka ce. Ni nake duk wani aikace-aikace da yake cikin gidan nan. Ni nake dafa abincin da yake cikin gidan nan. Ni nake haifa maka 'ya'ya kuma in ba su tarbiyyar da ta dace da su.
Shikenan, tun da ke kike yin duk wannan abubuwan, barin fita in baki waje.
Je min bargo da fulo, je ka kwanta.
Ki cinye gidan.
Eh.
Idan na bar shi ya kwana a falo, sanyi zai iya kama shi, kuma ga sauro. Bari in sauke girman kai kawai in je in ba shi haƙuri.
Ina za ki je?
Kai ma ina za ka je?
Kawai na zo na baki haƙuri ne.
Dama ni ma zan je in baka haƙuri ne.
Allah?
Kawai mu shiga ciki.
Kawai shi kenan. Hello?
Hello Abdul. Ni ne Keke nake magana.
Keke, keke, wani keke kenan?
Ba ruwanka da wannan. Ya mai jiki?
Da sauƙi alhamdulillah.
Amma ina so ka san cewa ba haka aka so ba.
Ba haka aka so ba, ya aka so kenan?
Ka yi babban kuskure. Ina tabbatar maka da cewa kuma za ka ɗanɗana kuɗanka akan.
Kin ga na manta da kin motata.
Ai dama na san za ka dawo. Saboda ba mu yi irin sallaman da muka saba yi ba.
Wani iri kenan?
Kai baka sani ba? Sai yau na tuna maka?
To shi kenan, yanzu dai ban dan Allah zan je sai na dawo. Bari man dan Allah. Sauri nake wallahi. Allah ya sa. Hello Gimbiya, ya aka yi ne?
Lafiya ƙalau. Yau ma akwai zuwa gurin bikin ne? Domin na san baka kira na idan ba maganar zuwa biki ya taso ba.
Wallahi ba wani biki. Ya Sultan ya dawo?
Eh, bai dawo ba gaskiya. Yanzu ake shirin zuwa aje a ɗauko shi.
Yawwa, me kika dafa min?
Sai ka zo za ka gani.
Wallahi, tallahi in baki dafa min ɗayan nan ba, to ina tabbatar miki zan yi overnight.
Abin da na saba dafa maka wanda ka fi son shi fiye da komai.
Shikenan zan dawo. Kake ga kan lokacin tashi ma yayi zan dawo.
Shi kenan mai gidana. Allah ya dawo min da kai lafiya.
Sai na zo. Assalamu alaikum. Nurse. Sannu ya ƙoƙari.
Lafiya ƙalau.
Ya mai jikin?
A jikinsa alhamdulillah ba matsala. Dan ya ɗan taɓa masa hanji ne, amma ba matsala, an riga da an masa aiki. In the next 24 hours ma zai iya tashi.
Gaskiya ne, Allah ya ba shi lafiya. Ai ban kula ba ma kin ga jini a riga, da na zo mai da wata riga.
A ba matsala, kafin nan in ka kawo zuwa lokacin ai ya tashi, in ya so sai ya canja ko?
Shikenan, Allah ya ba shi lafiya.
Bawan Allah. Ina yini?
Lafiya.
Dama
Na manta ka ga ban gaya maka ba. Bayan tafiyan ka ne ta zo ta wai mijinta ne.
Subhanallah. Kar ki damu, ki daina godiya.
Addu'a ya kamata ki tsaya ki mai, Allah ya bashi lafiya. Kin fahimta ai. In kuma akwai wani matsala, insha Allah akwai namba na a wajen nurse ɗin nan, sai ta baki in ko da magana kuɗi ko wani abu ko.
Gode. Wallahi ranar da ya bar gida, ya bar ni ban da lafiya. Mun jira mun jira ya dawo. Ba mu ga dawowansa ba. Kira kawai na ji amo wai mijina yana asibiti.
So ya jikin naki?
Sauki.
Ba kuka zaki mai ba, addu'a zaki masa, kin ji ko? Yawa, shikenan. Akwai lemu da ayaba. Zan sa a shigo da shi yanzu ko? To na gode. Yawa, to Allah ya bashi lafiya. Sai an jima, yawa to yawa. Hello?
Malam ya
Wa ya fasa min glass ɗin mota?
Ban sani ba wallahi.
Wani irin magana ne baka sani ba?
To tun jiya.
Dan ka dinga samu na ba ka dinga taba komai ba. Ba za ka iya samu na ba sai dai ka dinga yin magana a cikin waya, aikin banza. Hello?
Na ce masa fa ka nemo min wannan takardar ka kawo min, in kuma ka ƙi wallahi za ka sha wahala.
Wahala in ka fasa ka raina Allah, sha sha sha, mutumin banza matsoraci. Inda kai namiji ne, gaba da gaba ya kamata ka fito mu yi rigima da kai, ba ka dinga ɓuya kana mun waya kana ɓata lokacin ka ba, matsoracin banza kawai.
Baban Sultan, wai me yake faruwa ne? Da wa na ji kana ta ihu a waya?
Wai mutumin nan ne wanda na gaya miki yana damuna da waya. Shi ne ya kira ni a waya, wai akwai wata takarda a jikin mutumin da suka nemi kashewa muka taimaka muka kai asibiti. Wai in ban nemo ba wai.
Wai me? Me ya ce maka? Anya Baban Sultan, babu wani abu da yake faruwa kake ɓoye mun? Jiya ka ce min ka yi mafarki. Mutumin nan ya ce maka a cikin kwana 3 za ka shiga wani damuwa. Ni kwana 2 na kasa gane me yake faruwa da kai. Don Allah ka gaya min me yake faruwa ne. Ni fa matarka ce. Ni ya kamata ka gaya wa damuwarka.
Malam ya mai ciki.
Wai da Allah malam, me yake faruwa ne? Ni na ga fatin jiya fa kana nema ka takura min. Wai kai waye keken nan ne?
Kakka da bai kamata wannan ya dame ka ba. Aikin da ka fara ya zama lallai dole ka ƙarasa shi. Idan ka ce za ka ƙi ƙarasawa ko za ka sanar da 'yan sanda.
'Yan sanda? To me ya haɗa ni da 'yan sanda kuma?
Ofisa, salamu alaikum.
Abdulmajid.
Ya aiki?
Da godiya.
Sannu.
Kai haƙuri fa, na shigo maka ba tare da sanarwa ba. Dama abin da ya kawo ni shine maganar mutumin da ka kai asibiti. Information ɗin da ka bamu a kan shi ya mana ƙaranci. Ba zai bamu damar mu yi bincike mai ƙarfi akan hakan ba. Shine na ce bari in biyo ka don in samu cikakken information daga gare ka da zai bamu damar yin bincike.
To yanzu gaskiya ofisa, ka ga muna da meeting da board of directors, kuma a yanzu haka ina copying ɗin duk wani document saboda in na je in presenting masa a wajen. Wallahi ba ni da isasshen lokacin da zan tsaya har in baka wannan information ɗin.
To ba damuwa, tunda haka ne zan iya dawowa wani lokaci sai ka bani cikakken bayani ko?
Ofisa, ni zan zo, kai haƙuri.
Well, to ba damuwa. In ma ka zo ni dai damuwa ta a information ɗin da zan yi bincike mai ƙari a kai, ka gane?
Ni kuma damuwa ta in faɗa maka duk abin da na sani kuma tsakanina da Allah.
Kai, na ji daɗin haka.
Ya welcome.
Shikenan, ni zan koma.
To na gode.
Yawwa, sai an jima. Na bar ka lafiya.
Na gode. Hudu! Hudu! Waye fakin ɗin mota nan wajen?
Wallahi ranka dai ban kula ba. Wataƙila ko ya zo maƙota ne.
To me amfanin kuɗin da nake biyan kai zaka zo kana bacci a ciki ana zuwa ana mun fakin a nan wajen?
Wallahi ranka daɗe ban kula ba.
Baka san mota ba ta makwabta ba ta komai, yanzu aka zo aka sa mutum wani abu a nan wajen.
Ban sani ne alakuro ina nan ciki ne wallahi.
Ha? Kar ka ƙara bari a
Dama akan wannan takardar ne yake ta damunka da waya haka.
Wallahi ofisa, akan wannan takardar ne.
A'a. To ai wannan address ne ma kawai. Number 6 Murtala Muhammad Way. Kai, ina ganin takardar nan tana da nasaba da soka ma wannan bawan Allah wuƙa da aka yi.
Yanzu dai ofisa duk ba wannan ba, me yanzu abin yi?
To, abin da ya kamata mu yi, in Allah ya yarda gobe, in Allah ya kai mu, zan baza yarana a wannan ariyar. Kai kuma zan buƙaci ka je wannan ariyar da kanka. Na tabbatar in ya ganka.
Lafiya, Abdulmajid?
Ba komai.
Wai me yake faruwa ne?
Na gaya miki ba komai. Wai in tambaye ki, me yasa ma kika bar ƙofar gidan nan a buɗe? Ba na gaya miki ki daina barin ƙofar gidan nan a buɗe ba? To daga yau sai yau ina gaya miki ki daina barin ƙofar gidan, kar ki ƙara barin ƙofar gidan nan a buɗe, kuma kar ki ƙara ɗaukan Sultan ko je tsakar gida, kina ji na?
A'a Abdulmajid, ko dai mutumin nan ne dai ya sake kiranka a waya. Me ya ce maka? Abdulmajid, me yake faruwa? Don Allah ka gaya min menene?
Aikin da na saka?
Oga, wallahi tallahi aka sai aka samu. Ka yi haƙuri, wallahi tallahi na ɗauka ya je wajen 'yan sanda. Amma ni na tabbatar na burma masa wuƙa a ciki sau biyu.
Da ka bar mamaye wuƙa, ka tabbatar da cewa ya mutu ko kuwa?
Oga, ka yi haƙuri. Ka bani dama ta biyu. Na rantse da gausin giyasu. Cikin lokaci zai bakunci lahira. Ba yadda za shi, oga.
Dama ta biyu. Amma dama ta biyu ita ce wannan nake so su shiga jikinka. Amma zan ba ka zaɓin hanyar da za su shiga jikinka. Ko in zuba ma a cikin nan ka sha, kai jinya har su yi aikinsu, ko kuma in saka su a cikin ma lokaci guda ka tafi. Wanne ka zaɓa?
Oga, ka yi haƙuri oga. Ka yi haƙuri kamar rai oga.
Na ga alama cewa kana daga cikin irin mutanen nan da ba sa so su taimaki kansu.
Yi haƙuri oga, kamar rai da Allah.
Shikenan, zan yi haƙuri.
Yes. Na akwai improvement gaskiya, don na ga numfashin shi yana fita ba kamar wancan lokacin da na zo ba. Abin da nake so in gaya maka yanzu, doctor, ka gaya wa Abdulmajid ya rage yawan zuwa asibitin. Ka gane? Don saboda mutanen da suka yi yunkurin kashe bawan Allah nan, idan suka fahimci cewa yana asibitin nan, za su iya zuwa don su ga sun cimma burinsu. Ni kuma zan yi ƙoƙari zan zaba jami'an tsaro a nan wanda yake ba lallai ne ku san su ba. Ka gane ko? To saboda haka da Allah ka yi ƙoƙari ka sanar da shi wannan maganar. Yawwa, in ma kuma ba ku samu kun tattauna hakan ba, zan iya bin shi ofis ko kuma idan ya zo inda nake sai in mishi bayani. Amma in kafin nan ya zo sai ka mai bayani. Na barka lafiya. Yawwa, take care.
Wa alaikum assalam. Wani hawa.
Yallaɓai, lafiya kuwa gaba ɗaya asibitin nan na ga 'yan sanda sun kewaye?
Eh, wannan mara lafiyan da aka kawo ne. To ana kyautata zaton cewa 'yan daba ne suka soke shi da wuƙa. Shi yasa ke ga polisawa sun kewaye wajen. Saboda ana tunanin cewa idan 'yan daba suka zo za su iya mai kan uwa mai uwa da wabi. Ke dai kawai ba ruwanki, ke aikin ki kawai.
To shikenan, Allah ya sawwaƙa. Eh, wannan patient ɗin nan za a iya sallaman su ko?
Me ya faru? Ka gaya min mana ofisa. Ha, ka gaya min me ya faru da ɗana, ka gaya min mana.
Baban Sultan, an girman Allah ka tsaya aka je.
Na ce ki rabu ki bani, zan je in nemo. Zan je dole duk inda ɗana yake, wallahi tallahi sai na je nemo.
Ya za a yi ka je neman mutumin da baka san inda yake ba kuma baka san shi ba?
Yawa ofisa, ka ji? Akwai yaron nan, akwai mai gadi da zai je ɗauko sa, akwai kowa. Waya ce an sace yaron nan kuma ana gaya mu wai in zauna a gida, ina na ga ta zama a gida. To bari in gaya muku, wallahi tallahi zan je nemo sa.
A ina za ka tsaya mana, ka tsaya mana.
Ina ka sake ni ofisa.
A to me dalilin zuwa na nan gurin? Ai Hajiya ta min waya.
Ina jin ka.
Dalilin zuwan mu kenan.
Dan Allah dan Annabi Baban Sultan, kar ka je ko ina. Ka yi haƙuri tun daga ofisa ya zo.
Kuma wannan aiki mu ya kamata mu yi shi ba kai ba. Yanzu idan ka je ina za ka samu shi?
Kana gaya mu wannan aikin ku ya kamata ku yi. Kwana nawa ana tiritin rayuwata, ana kira na waya ana cewa za a kashe ni. Ba kai ne mutumin da na samu ba, ko ba kai na waya ba, ko ba kai nake gaya ma za a kashe ni ba, ba kai nake gaya ma waya ba.
Abdul.
Duk abin da ake mana mai kai, saboda haka rabu da ni, zan je in nemo ɗana yanzu tunda ku ba za ku iya ba, tunda ba ku san ai.
Na zo mana Abdul, ka kwantar da hankalinka.
Haba.
Ya kake irin wannan ihun ne? Mu fa mu ne 'yan sanda. In ba mu ba waye zai iya wannan aikin? Saboda haka ka kwantar da hankalinka. Na baka awa 24, that is 24 hours. In Allah ya yarda za mu nemo maka ɗanka da wanda suka kama shi da shi ɗan naka, za mu kawo maka shi gidanka.
Kalle da kika fito, je ki sa gyale.
To ya za a yi
Ba za ki je ki sa gyalen na miki magana.
Koma.
Shikenan officer, 24 hours.
Na ba ku awa 24, in Allah da za mu je mu nemo shi. Ka koma gida. Ka koma gida.
Magana in shiga gida ko kan shiga gida ai ba naka ba ne, ka je mana tun da dai na gama. In ga ina na ga ta kwanciya. In ban da iskanci da wulakanci, me amfanin Hudu? Me amfanin Hudu a gidan da ba zai iya zuwa makaranta 11:30 ya zauna just for awa ɗaya kawai ya jira Sultan in an tashi a makaranta ya ɗauko sa ba? Kawai za a tashi ana gaya min magana banza, wannan ya faɗa min nashi, wannan ya faɗa min nashi, kuma kina expecting ni in saurare ku.
Baban Sultan, Hudu yana iya bakin ƙoƙarin shi akan ɗauko Sultan daga makaranta. Wata rana tun ƙarfe 10 yake barin gida. Ni na rasa yadda aka yi wannan al'amari ya faru.
Haka daman zaki ce yana ƙoƙarin sa zai ya ki rasa ya haka al'amarin da ya faru, menene wannan daban wannan daban. Ki ka dukkan ku ba wani wanda ya iya tsayawa ya gaya mun tsayayyen magana ɗaya akan ɗana. Akan me zan saurare ku? Magana banza ko banza, wawa, matsoraci. Mace in kai namiji ne, in ka cika namiji, dan Allah dan Annabi ka fito mu yi gaba da gaba da kai. Wallahi sai na yi fata-fata da kai. Kana fa ka ɗauki yaron da bai san fari ba bai san baki ba ka riƙe shi, haka ake yi.
Baban Sultan, yaya kake yunkurin faɗa da mutumin da baka san shi ba, baka san inda yake ba, ina za ka samo shi?
Me kake buƙata? Ka gaya min zan maka.
Ka ga matarka ta fi ka hankali. Ya kamata ka tambaye shi ko yaronka yana da lafiya? Kai ma ka sani.
Ina jin ka.
Idan na yi ta gaya maka kuma ba sai na maimaita ba. Ka fahimci abin da matarka take gaya maka ko?
Shikenan, ka gaya min ko me zan maka.
Ka saurare ni da kyau ka ji me zan gaya maka. Ka je bakin ofis ɗinka. Akwai wata kwalba tana nan an ajiye ta yanzu nan. In ka ɗauko ta ka zo, akwai bayanin da zan gaya maka.
Kin ga wata irin kwalba? Hello? Hello, ranka daɗe. Eh, ga wata kwalba na ɗauko ta, akwai allura a jiki sai kuma wani gari.
Wannan kwalba da ka riƙe ta, to ba kwalba ba ce kawai, guba ce.
Poison?
Ƙwarai, guba ce.
Poison, me zan yi da poison?
Kuma za ka ga siririyar allura nan a jikinta.
Eh, ina son shi.
Yanzu haka ka ɗau wannan kwalba ka tafi da ita asibiti. Ka shiga ɗakin da aka kwantar da wannan mara lafiya. Ka zare wannan allurar da take jikin kwalbar. Ka tsira ma wannan mai jinya. Da ka gama, minti 2 ya yi yawa, ya tafi barzahu. Kai kuwa ka gama aikinka. Sai ka zo ka ɗauki ɗanka.
Haba ranka daɗe. Ya za a yi mutumin da na ɗauka da hannuna na kai asibiti kuma a ce ni ne zan je in kashe shi? Dan Allah dan Annabi ka sa.
Mutumin banza ne, ka bayyana kanka mana. Me haka ne?
Dama ba mun sa ka ka kashe shi wannan mara lafiyan kaki ba, kuma kana da labarin cewa ɗanka yana hannunmu.
Eh? A wannan wawanci ne.
So saboda haka gani nan ina kallon ka, ka juyo ta nan hannunka na dama kusa da wayan nan zaka gani. Saboda haka idan kana son ɗanka, kaga wannan takardar da kake kallonta ita ce wannan adireshin na inda za ka same mu ka karɓi ɗanka yake. Saboda haka idan ka iya gudu ka zo ka ɗauka.
Malam, ke ce kake kowaye? Ina ɗana? Ka fito min da ɗana. In ba haka ba wallahi tallahi duk inda ka je ba zan baka ba.
Allah yanzu na tabbatar da kana son yaranka. Mun sa ka aiki ka yi kaki, sai da muka ɗauke yaranka, yanzu gashi ka biyo mu kana son yaranka. To na tura a kashe shi, kai kuma zan kashe ka anan.
To za ka kashe ni? To shikenan. Idan ba ka kashe ni ba ni kuma zan kashe ka wallahi tallahi kuma in tafi da ɗana.
Ayin kaga ka tafi da ɗanka, to ka tsallake gawa ta ce, sai ka tafi da ɗanka.